Sangartacciya kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani abu ta ji ya soke ta a ƙirji, take ta jiran ta ya ɓaci ambatan sunan Ummi dai. Jita wani abu ya tokare mata a ƙirji, da ƙyar ta ce, "Ba ni da lafiya, zazzaɓi ke damuna," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Jikinsa ne ya sanyi ce, "It's okay Nisha, stop crying, kin ji ko? Allah ya baki lafiya. Ki shirya, da yamma zan kai ki asibiti a duba ki. Daga nan zan kai ki wajen shan ice cream, kin ji ko? Yayi murmushi in gani." Yadda yake magana ya lallashin ta, sai ta ji ina ma haka yake mata magana baya hantarar ta, sai ta ga kamar ba ya Haidar ɗin da ta sani ba. Murmushi ta gyaɗa masa kan tana kallon sa. Hannunsa ya sa ya ja hancinta ya bi hanyar ficewa. Kallon sa take tana murmushi, bata sani ba har ya fice a ɗakin. Daidai falo ya haɗu da Umma da Mami, kowace cike take da mamakin abin da ta gani. Haidar ya fito daga ɗakin Nisha. To uban me ya je yi? Mami ke ayyanawa a zuciyarta. Muryarsa ce ta dawo da su daga duniyar tunanin da suka faɗa. Mami, dama Nisha ce ba ta jin daɗi, na shigo na duba jikin nata. Da yamma insha Allah zan kai ta asibiti. Allah sarki Aishatu. Ai bata faɗa mana ba ta da lafiya ba. Ja'irar yarinya, yanzu da ba dan ka faɗa ba ai ba za mu sani ba. Bari Ummi za ta shirya ku je asibitin ku kai ta tare ko? Cewar Mami. Oke kawai ya ce ya juya ya fita. Murmushi Mami ta kwala Ummi kira, da sauri ta fito ta zauna tana wani yatsa na fuska. Mami ta yi murmushi ta ce, "Ki shirya zaki bi su Nisha da Haidar zai kai ta asibiti anjima. Bana son suna keɓewa su kaɗai, ki kwalliya mai kyau, kin ji ko? Ina son da yadda zaki ki rinka cusa kanki a wajensa. Saboda yanda ya taso da ƙuruciyarsa ya samu aiki ba ƙaramin kuɗi zai yi ba. Ina son ki mamaye komai nasa dan maraya ne." Daɗi ya cika Ummi, sai fara'a take, ta miƙe ta yi ɗakinsa da sauri dan ta yi wanka ta shirya. Tsaf ta sha doguwar rigar ta jallabiya baƙa, ta zauna jiran tafiyarsu. To wajen la'asar Nisha ta yi wanka, jikinta baya mata daɗi. Ba ta jin ƙarfin jikinta, a daddafe ta shirya ta zura hijabinta mai hannu pink ya bala'in karɓar fata jikinta. A falo ta tarar da mutanen gidan zaune, suna ganin ta Hazi ta kwala Ummi kira. Ta fito su tafi. Nisha ta shirya har ta fito. Da sauri ko ta fito, ta sha kwalliya ta yi ɗas abin, tana sakarwa Nisha murmushi wanda ita Nisha ta san ba murmushin Allah da Annabi ba ne ba. Ran Nisha ba ƙaramin ɓaci ba ganin wai da Ummi za su tafi. Ji take kamar ta fasa zuwa asibitin. Baya da ta iya haka suka jero suka fito harabar gidan. Yana hango su daga inda yake zaune, ya san sun shirya ne, da sauri ya taso ya nufi motarsa ya shiga ya zauna. Sauri sauri Ummi ta yi maza ta shiga gaban mota da sallamarta. Ya amsa da fara'a saboda shi har ga Allah duk 'yan matan gidan Ummi ta fi su tarbiyya yadda take nuna. Nisha kuwa ba tare da sallama ba ta buɗe bayan mota ta shiga ta zauna. Zuciyarta na yi mata zafi. Wata uwar harara ya galla mata ce, "Wai ke yaushe zaki hankali ne? Baki iya sallama ba, kullum sai an koya miki sallama, sai ka ce ba 'yar musulmai ba. Idan iskancin shagwaba da fitsara ne aikin iya." Har ga Allah kalaminsa sun kona mata rai. Ta ji zafin yadda yake jifanta da mummunan kalami, sai ta danne kawai bata ce komai ba. Ummi ce ta ce, "Ka san Nisha sai haƙuri yaya, ita fa ba komai ta iya ba, har yar gatan Abba ce, yanzu ai mata faɗa ta riƙa ta kira Abba ta faɗa masa. Kai haƙuri yaya, za ta gyara ne." Tana magana cikin kisa da nutsuwa, sai ya ji kalaminta sun burge sa. Jan mota ya da gudu suka bar harabar gidan. To Mami ce ta fito da ruwa ta shiga kicin ta sa a kettle dan ta yi wanka. Daure take da zani a ƙirji, ta jona ruwan ta fita. Duka idanta Rashida tana fita, Rashida ta fito da wani irin ruwa a roba. Ta kashe kettle ɗin ta rage ruwan ta ƙara da wanda ta fito da shi daga cikin ɗakin ta. Sadaf sadaf ta koma ba tare da kowa ya ganta ba. To a ɓangaren su Nisha ko private hospital suka nufa, suna tafiya ya Haidar na hira da Ummi tana janye masa hankali, kuma yarinyar tana burge saboda nutsuwarta da magana cikin hankali da kamun kai. Duk abin da suke Nisha na kallon tana so ta yi wa ya Haidar magana, amma ta san disga ta zai yi. Hawaye ne ya shiga zariya idanuwanta tana sharewa, Ummi na kallon ta ta madubi. Sun isa asibitin sun karɓi kati aka nuna musu ɗakin likita. Ummi ce da ya Haidar suka zauna, Nisha ta nufi ɗakin likitan tana shiga da sallamar ta nemi guri ta zauna. Ya ɗago kansa daga rubuce-rubucen da yake, suna haɗa ido ta zabura ta miƙe da sauri tana kallon sa. Shi ma kallon ta yake. Tabbas shine wanda sanadiyarsa Abba ya buge ta. Kallon ya taɓa ganin ta yake mata amma ya kasa tuna inda ya santa. Kafa mata idanuwansa yana kallon kyakkyawar yarinya, har ga Allah kyanta ya ruɗe sa. Ya kasa ce mata ta zauna. Ita ko duk tunaninta ya gane ta, aiko da sauri ta buɗe ƙofa ta fito. A 80 ta hanyar fita, ya Haidar ya biyo ta da sauri. Nisha ya kira sunanta da ƙarfi, ta ja ta tsaya tana ƙoƙarin yin wajen motarsu, da sauri ya ƙarasa ransa ɓace ce, "Wane irin iskanci ne wannan? Kin ce baki da lafiya an kaki asibiti, daga shiga ki ɗakin likita kin fito a guje kamar wata wadda za a cinye." Turo baki ta ce, "Ni fa yaya na fasa ganin likitan, na warke." Ai bata karasa magana bai fusgo hannunta da sauri yake janta. Ki har cikin asibitin ɗakin likita ya nufa da ita. Aiko Nishi ta ja kafa ta fara turje-turje ba za ta shiga ba. Jama'ar da ke kaiwa da komowa cikin asibiti suka fara taruwa ana ba ta haƙuri.
Ita ko Ummi tana gefe ta cika fam ganin Haidar ya riƙe hannun Nisha. Wani kishi ne ta so mata, ta haƙura ta danne. Yana zaune a ofis ya yi shiru yana mamakin yarinyar da ta shigo cikin ofis ɗinsa ta fita da gudu. Me ya fitar da ita haka? Katin ta ya ɗauka ya kalli sunanta, Aisha Muhammad. Shi ne sunan da ya gani a rubuce. Bai gama mamaki ba ya ga an turo ƙofar, da sauri ya kalli ƙofar ko ita ce. Fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye suka shigo. Ya Haidar ya mika masa hannu suka gaisa ya ce, "Kai haƙuri, ta shigo ta fita da gudu, tsoron allura take." Murmushi doctor ɗin ya ce, "Haba baby, ai kin gama girma da tsoron allura. Idan baki son allura ba zan miki ba, kin ji ko?" Ya faɗa da sigar lallashi. "Share hawayenki, kin ji?" Babu su ta sa gefen hannunta share hawayenta. Ya Haidar na kallon ta a ransa ya ce, "Lalle wannan yarinya dama tsoron ƙarya ne, tun daga shi daga shigowar su likita ya lallashe ta, ta lallasu. Nisha mai dan banzan kafiya da shagwaba." Doctor ya kalli ya Haidar da murmushi ɗauke a fuskar sa ya ce, "Ba mu guri in ga patient ɗin tawa ko?" Ba musu ya Haidar ya fita, amma zuciyarsa ba haka ta so ba, ya fi so a yi komai a gabansa. Dan shi bai cika so mace da namiji na keɓewa su biyu ba. Doctor ne ya maido da dubansa gare ta yana murmushi. "Aishatu, me ke damun ki?" "Zazzaɓi ne yake damuna da ciwon kai," ta faɗa a taƙaice. "Wayyo, sannan Aisha, tun kwana nawa zazzaɓin ke damun ki?" "Jiya ne." Kallon ta ya tsaya yi, ya ga duk yadda za ta yi magana sai ta ɓata fuskarta, alamar shagwaɓaɓɓiya ce, ga wasu ƙwalla maƙale a idanuwanta. "Sorry, kin ji Aisha, Allah ya baki lafiya, zan rubuta miki allurai da magunguna. Kusiya za ki rinka zuwa allura har na tsawon kwana 3." Ai na ƙarasa magana Nishi ta zabura tana faɗin, "Don Allah doctor, ka cire allura, ka ji? Wallahi ban san allura, don Allah." Kura mata idanuwa yayin da take magana za ta yi kuka, ba ƙaramin burge sai yarinyar ta ba. Ga ta kyakkyawa, daga ganin ta shagwababbiya ce. Lallashin ta ya shiga yi, "Shikenan Aisha, an fasa allura, abin da ke so ai shi muke so." Murmushi ta yi masa wanda sai da kirjinsa ya hau bugawa yadda ta yi murmushin ba ƙaramin tafiya da zuciyarsa ta yi ba. Takardar maganin ya yaga ya ɗauki wata ya fara rubutu. Shi ko ya Haidar ɗin jin shiru shiru Nisha bata fito ba ya sa shi biyo sawunta. Ya turo ƙofa ya ganta zaune ta ƙura rubutun da doctor ke yi idanu. Taɓe bakinsa ya zauna har likitan ya gama rubutun ya ɗago kai. Ya kalli Haidar ya ce, "Ka ji shiru ko? Ka ɗauka an sace maka ƙanwa ne?" Ya faɗa a sigar wasa. Murmushi kawai ya Haidar ɗin yayi, bai ce komai bai amshi takardar, dukkansu suka miƙe za su fita. Wayar Nishi da ke kan tebul ta sa hannu za ta ɗauka, da sauri doctor ya sa hannu ya ɗauka ya ce, "Ya kamata in samu number patient ɗina ko da in kira ta in ji a jikin nata ko?" Ya kalle ta ya kanne mata ido da wasa. Dariya ya bata yadda ya magana. Bai jira me za ta ce bai danna waya. Cikin sa'a kuwa babu security a waya. Nan da nan ya danna lambobinsa ya flashing ya shigo ce, "Suna da Abubakar Yusuf Yarima, amma Doctor Yarima ake ce min. Kin ji kanwata?" Ta gyaɗa masa kai kawai ta amshi wayar. Shi ko Haidar ji yake kamar ya shaƙe doctor ɗin saboda ya lura ya fiye zaƙewa. Sai shi shige wa yarinya ƙarama yake. Taɓe bakinsa ya ce a ransa, "In dai Nisha ce ka ban da shiririta da shirme." Ƙofar ya buɗe ya fice wasa ta bi bayansa, hannu ya sa ya shafa kansa. Doctor yana murmushi ya bi bayanta da kallo, har ga Allah yarinyar ta shiga ransa. Farar ɗaya. Wayarsa ya ɗauka ya kira wadda ke pharmacy ya ce ga patient nan ya turo, kada a karɓi kuɗin su. Ya kashe wayar. Ummi da Nisha na biye da ya Haidar suka isa ɗakin magani, suka miƙa takarda aka haɗa musu komi. Ya tambayi bill, nurse ta ce Doctor Yarima ya ce su bar shi. Kalanta ya ce an gode, ba dan ransa ya so ba. Ya juya abinsa wajen motarsa suka je buɗe ya zauna. Yanzu ma kamar ɗazun Ummi ce ta shige gaban motar, Nisha ta shiga baya. To a can gida ko Mami ce ta shiga kicin ta juye ruwanta ta fito ta shiga ɗakin ta don ta yi wanka. Bayi ta shiga ta sirka ruwan ta fara wanka. Ta sai wankan ta fito ta nemi gaban dressing mirror ta zauna. Aiko tana zama ƙaiƙayi ta ko ina ya ziyarci jikinta kamar an shafa mata karkara. Kamar an shafa mata karara. Susa ta shiga yi kamar wasa tana yi ƙaiƙayin na ƙaruwa, duk jikinta ta shiga sosa, hankalinta ya mugun tashi. Ta kwala Umma kira daga ɗaki, da sauri Umma ta shigo. Abinda ta gani ne ya bata tsoro haɗe da dariya. Mami na ta faman susa jikinta ta ko ina kamar mahaukaciya tana faɗin, "Ƙaiƙayi, ƙaiƙayi Hajiya." Sai da Umma ta yi dariya ta ce, "Hajiya lafiya? Garin yaya?" Mami ta kasa magana, susa kawai take tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Suna isowa gidan Nishi ta buɗe murfin mota za ta fita, Haidar ya dakatar da ita. "Ke tsaya," ya faɗa a dakace ba ta faɗa ta dakata ba tare da ta ce komai ba. Ummi ya kalla ya murmushi ya ce, "Ummi, ki sa min ido akan ta, ki tabbatar tana shan magungunan ta, idan bata sha ba ki zo ki faɗa min." Murmushi Ummi ta ce, "Insha Allah za a yi yanda kake so ya. Your wish is my command." Ta kalle sa ta gefen ido. Murmushi ya ce, "Nagode mai kanwa." Zuciyar Nisha ba ƙaramin tafasa take ba, ji ta kamar tafasa ihu abin da ya Haidar ke yi mata. Ba ƙaramin damuwa take yi ba, take shiga ba. Da zai yi fara'a da Ummi, amma ita ko magana zai mata sai ya hantare ta saboda ya tsane ta. Idanun da suka kawo ruwa ta fice a mota ta bugo murfin motar ta cikin gida. Ummi ta bi bayan ta cike da farin ciki, suna shiga falo suka ji ihu a ɗakin Mami ana faɗin, "Wayyo Allah, ƙaiƙayi." Ai da sauri suka runtuma a guje ɗakin, dukkan su turis suka ganin Mami na famar soshe-soshe.
Ta ko ina kamar taɓaɓɓiya. Ummi ta kan mami tana tambayar ta lafiya. Nisha kuwa daɗi ne ya cika ta. Ga dariya da take taso mata, tabbas ko tantama ba ta yi, aikin Rashida ne wannan. Ta zuba mami ruwan doya. Ba ƙaramin tashi hankalin Ummi ba ganin mahaifiyarta na faman soshe-soshe, duk ta kuje jikinta, tana faɗin wayyo ƙaiƙayi, wayyo ƙaiƙayi. Rashida na daga ɗakin da take jiyo ihun mami, ta ƙyalƙyale da dariya. Wa ya faɗa miki Barna gabas take? Mun kulla kenan ni da ku akan marainiyar Allah. Katuwar banza, sai ihu take wayyo ƙaiƙayi, wayyo ƙaiƙayi. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, miƙewa ta da sauri ta fito ta shigo ɗakin. Wayyo Allah, hajiyar mu, me ya same ki? Wani tsinannen ne ya miki wannan aika aikar hajiya? Ta riƙo mami tana ihu, kai ka ɗauka da gaske ne. Nisha na tsaye tana kallon Rashida. Tana tuma tana faɗuwa tana barazanar damuwa. Da ta juyar da kai kam sai ta ƙyalƙyale da dariya. Ummi kuwa ta sharɓe sharɓe tana kuka. Ummu na riƙe da ita. Ummu na riƙe da mami a jikinta. Ummi ta ce, bari in kira ya Haidar mu je asibiti. Cikin Rashida ne ya kaɗa ƙu, tana tsoron kada a je asibiti wani likita ya gane ruwan doya ne. Da sauri Rashida ta ce cikin kuka, Hajiya, na san maganin ƙaiƙayi, toka ne ake baɗa mutum ko farar hoda zai bari. Rashida na ƙarasa magana, Ummi cikin azama ta buɗe durowa ta ciro farar hoda ta shiga shafa mami ta ko ina a jiki. Nan da nan mami ta yi kamar dodanniya. Nishi ta tuntsire da dariya ta ce, wallahi mami kamar ojuju. Tana faɗin haka ta kwasa a guje ta yi ɗaki dariya har da riƙe ciki. Ummi ta cika ta yi fam abin da Nisha ta yi wa mami, kamar ta koma ta rufe ta da duka, sai dai kawai ta ƙyale ta. Ikon Allah. Da aka baza wa mami hoda sai ta samu sauƙin ƙaiƙayin, baccin wahala ya ɗauke ta a take a nan. To bayan sallar isha Abba ya kira mami a lokacin ta farka har ta yi wani wanka, sai ya duk jikinta ciwo yake mata saboda turje-turjen da ta yi. Ya gaggaisa da kowa ya ce a bawa Nisha wayar lokacin tana ɗakin ta. Mami ta ce ai ta yi bacci, haka ne ya kashe ba don ransa ya so ba, saboda yana so ya hira da Nisha ko don ta yi masa shirmanta ta ɗebe masa kewar gida. Bayan kowa ya shige ɗakinsa, da shi da ta leƙo da idanuwanta ta ga babu kowa a falo, da sauri ta shiga ɗakin Nisha lokacin tana kwance a ɗaki tana kallon silin, ta ji an turo ƙofa. Juyawa ta ga waye, sai ta ga Rashida ce take sanda kamar ɓarauniya, sai waige waige take yi. Nisha ta fashe da dariya, ba abin da ya faɗo mata sai yanda Rashida ke taya mami ihu. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a